Soyayya sinadarin mahaɗin rayuwa. Wata sahiba. Na zo da labarin wata sahiba, ta bani soyayya ba ta kini ba. A koda yaushe ina daɗa fargaba, domin idanuna ba su ganta ba. Na shiga raina tun ba mu haɗu ba, tunaninta na sanya a kan gaba. Na haukace kansu a cikin gari, kullum ina faman yin nazari. Yaushe ido zai ganta a zahiri, yanzu kanta na daina ganin jini. Da ni da ita mana a daɗa shakuwa, soyayyar mu tana a daɗa tafiya. Ba mu tunanin za a mai rabuwa, sai ilahu ya kawo mutuwa. Mun ɗauki alƙawarin junanmu ne, aure da ita cikar burinmu ne. Fushin ta ba na so ko ƙanƙani, ba ta so wani abu ya fara mani. A farko lafazin da ta yi mini, babu kamar ka guri na tuntuni. Na san ka haƙiƙa a kasa ne, kiran wayar ta abin da ta ce da ni. Ka nuna soyayyar da kake mani, ka taimaka kunci ka fitar da ni. Ka tabbata in ba kai babu ni, cika ta buri kai aure da ni. Me ya fara na ce ta sanar da ni, kuka take bata saurare ni ba. Kai ne zaɓi na aba wanda ba, ba kai ƙaunawa zana ba. Dama a ce duniya ban zo ta ba, ai raɗaɗin so da ban ji shi ba. Ta ce da ni ba zan canja ka ba, duk da idanuna ba su ganka ba. Alƙawari ba zan karya shi ba, da ni da kai abada mata kara ba. Waya muke ba mu kai ƙarshen ta ba, take anan na ji ƙarar sahiba. Kira nake ba a amsa min ba, al'amarin ya sani a fargaba. Ban san me ya same ta ba, ban san ko wani hali take ba. Soyayya ai ba ƙarya ba ce, haka amana ba wasa ba ce. Jihar Zamfara za'ani na bincika, na ji abin da ya faru da sahiba.
Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Sani Ahmad Ɗanbaiwa ya bayyana cewa yana nan yana ƙoƙarin ganin cewa ya kawo sababbin waƙoƙi a kwana-kwanan nan ba da daɗewa ba. Fitattun shahararren mawaƙin nan Sani Ahmad Ɗanbaiwa ya bayyana cewa yana nan yana ƙoƙarin ganin cewa ya fitar da wasu sababbin waƙoƙi a kwana-kwanan nan. A zantawar da muka samu yi da wannan fitaccen mawaƙi, ya bayyana cewa ƙoƙarin da yake yi a kwana-kwanan nan shine tabbatar da cewa ya fitar da wasu shahararru ingantattun waƙoƙi waɗanda masoyansa za su ji kuma su yi alfahari da shi. Sani Ahmad Ɗanbaiwa ya bayyana cewa lallai waɗannan waƙoƙi da zai fitar sun sha bamban da sauran waƙoƙin da ya saba fitarwa a baya, domin irin waɗannan waƙoƙin da zai fitar sun sha bamban da irin waƙoƙinsa na baya. Waɗannan waƙoƙi ya tabbatar da cewa idan masoyansa har suka saurari waɗannan waƙoƙi, za su tabbatar da cewa lallai waɗannan waƙoƙi suna ɗauke da sample na daban, ba irin na baya ba. Lallai Sani Ahmad Ɗanbaiwa ya bayyana cewa irin ƙoƙarin da yake yi wurin tabbatar da cewa ya fitar da wasu shahararrun waƙoƙi masu daɗi a cikin al'umma, ya bayyana cewa haka kaɗai ne zai iya biya masoyansa waɗanda suke jiran waƙoƙinsa a koda yaushe. Ya bayyana cewa yana ƙara godiya ga irin kulawar da masoyansa suke bashi a koda yaushe, domin masoyansa suna yawan ƙorafi akan ƙin saurin fitar da waƙoƙi da yake yi. Ya bayyana cewa masoyansa su yi haƙuri, insha Allahu yana nan yana ƙoƙari wurin ganin cewa ya tabbatar da cewa ya fitar da waƙoƙin nan ba da daɗewa ba. Kuma ya bayyana cewa tsaikon da yake samu yana samu ne saboda ya tabbatar da cewa ya kawo abu mai alfanu wanda mutane za su tsaya su saurara kuma su ji daɗin abubuwan da yake kawowa. Ya bayyana cewa lallai masoyansa su ne wani farin ciki na rayuwarsa, waɗanda duk wasu abubuwa da yake yi yana yi ne don masoyansa. Lallai Sani Ahmad Ɗanbaiwa ya bayyana cewa a kwana-kwanan nan zai saki wasu sababbin waƙoƙinsa waɗanda daga bisani kuma zai fitar da kundin album ɗinsu. Lallai Sani Ahmad Ɗanbaiwa fitaccen mawaƙi na. Kada ku manta, idan yau shine farkon zuwan ku na wannan channel, ku daure ku danna mana alama na ta subscribing, ku daure ku danna mana liking, kuma idan da mai ƙorafi ya mana comment. Lallai Sani Ahmad Ɗanbaiwa fitaccen shahararren mawaƙi ne wanda ba za a taɓa mantawa da gudunmuwar da yake basuwa ba a cikin al'umma. Idan kuka yi duba da irin jajircewar da wannan mawaƙi yake, lallai wannan mawaƙi ya cancanci a jinjina mishi, ya cancanci a nuna shi da ɗan yatsa da irin ƙoƙarin da yake wurin tabbatar da cewa ya kawo abubuwa masu alfanu a cikin al'umma. Lallai Sani Ahmad Ɗanbaiwa fitaccen shahararren mawaƙi ne wanda ba za a taɓa iya mantawa da gudunmuwar da yake basuwa ba a cikin al'umma. Idan kuka yi duba da award ɗin da wannan mawaƙi ya samu, lallai wannan mawaƙi ya cancanci a jinjina mishi, ya cancanci a karrama shi, ya cancanci a bashi duk wata lambar yabo ta girmamawa domin irin ƙoƙarin da yake wurin tabbatar da cewa ya kawo abubuwa masu alfanu a cikin jama'a. Lallai wannan mawaƙi ba za a taɓa mantawa da gudunmuwar da yake basuwa ba a cikin al'umma. Idan har ana maganar mawaƙa na Hausa, to lallai Sani Ahmad Ɗanbaiwa yana cikin mawaƙa na gaba-gaba inda za a fara kama sunansu domin irin ƙoƙarin da wannan mawaƙi yake wurin ganin cewa ya fitar da wasu abubuwa masu alfanu a cikin mutane. Kada ku manta ku danna mana subscribing, ku danna mana liking.
Kuma ku danna alamar ƙararrawa don shine zai ba ku damar samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun saka. Muna godiya, muna jin daɗin bibiyar mu da kuke yi a koda yaushe. Muna alfahari da ku mu ma. Mun gode, sai anjima.